Siyasa ba gaba bace, kuma siyasa ba hauka bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, ya ce: "Izal taqal muslimani bi sayfayhima, alqatilu wal maqtulu fin nari." Idan musulmai biyu suka ɗauki makami, wannan ya jawo makami, wannan ya jawo makami, suka zo suka yi fada har aka kashe ɗaya, ba wajen jihadi ba, ba wajen ɗaukaka kalmar Allah ba, ba komai ba, kan siyasa, manzo Allah ya ce: "Alqatilu wal maqtulu fin nari." Wanda aka kashe da wanda ya yi kisan, manzo Allah ya ce duk suna wutan jahannama. Ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu. Ba laifi ba ne yadda mutane suke takurawa, wannan ba zai iya cewa ya fito ya ce shi yana goyon bayan ɗan takara kaza ba, wannan ma ba zai fito ya ce ba daidai ba ne. Kowa ya faɗi ra'ayinsa, amma tsakaninka da Allah ka zaɓi wanda ya yi maka. Amma me ya kai batun kisa? Musulmi wayayye ne, baya siyasa da wauta, baya siyasa da zage-zage, baya siyasa har ta kai ga kisa. Akan siyasa ka ɗauki wuƙa ka soka wa ɗan uwanka. To ka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Izal taqal muslimani bi sayfayhima." In musulmai biyu suka ɗauki makami suka kama faɗa a tsakaninsu har ɗaya ya kashe ɗaya, manzon Allah ya ce: "Alqatilu wal maqtulu fin nari." Da wanda ya yi kisan da wanda aka kashe, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce suna wuta. Wannan ya kamata mutane su san haka. Abu na biyu a gurguje, maganar da zan yi bana son ta daɗe. Abu na biyu a gurguje shine addinin Musulunci akwai hurriyatul ikhtiyar. Kana da yancin ka zaɓi abin da ka ga dama. Ba wanda zai fito ya ce maka a dole ka yi ɗan takarawa ne, dole ka yi Tinubu, dole ka yi Atiku, dole ka yi Kwankwaso, dole ka yi Peter Obi. Ba wanda zai ce dole. Abin da zai baku mamaki, addinin Musulunci wanda shine mu itikadin mu addini, inna dina inda Allahil Islam, shine addinin da babu wani addinin da ba shi ba koma baya ne. Amma tare da wannan girman musuluncin, Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya baka zaɓi a cikinsa. Sai dai in ka zaɓi daidai, ka san me kai, in ka zaɓi ɓata, consequences ɗin da zai biyo kai ka jawo. Amma Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ba lallai mutane gaba kuma za a yi a siyasa ka ce sai na zama irinka, ko ni in ce sai ka zama irina. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yanzu yan uwa, je muna zaune da wasu ɗalibai muna bitan karatu, wani ya fito ya ce shi Atiku yake. Na ce ba ni dalilin da yasa kake yin Atiku, gamsar da ni da dalili. Shi kuma ya ce wa nake? Na ce ni na fi gamsuwa da Tinubu, na fi gamsuwa da Bola Ahmad Tinubu. Ya ce ba ni dalili. Muka tattauna, muka yi muhawara, muka tashi cikin girmamawa. Ɗalibi ne, wallahi ɗalibi na ne, amma ban ga laifinsa ba, bai ga wani abu. Kai ma za ka iya samun wannan, ba wani kadiya ce ta addini ba. Ga abin da ka zaɓa, ba laifi ba ne, cikin girmamawa. Wallahi ni ina ganin kaza wane ya fi min, ni ina ganin wane ya fi min, illa iyaka ka yi min providing ɗin hujja, dalilin me yasa kake yin Atiku, ni maka providing ɗin hujja, dalilin me yasa nake yin Tinubu. In ka gamsu da ni, shigo, in na gamsu da kai, in bi ka. Amma babu fada, babu gaba, babu zagi akan siyasa. Siyasar da duk wanda ya hau iya daɗewarsa shekara 8 zai kuma tafi ya banni ni da kai, soyayyar da ta haɗa mu tana nan. Ai bai kamata gaba ta haɗa mu ba akan siyasa, bai kamata gaba ya haɗa mu ba. Allah tabaraka wa ta'ala addini ya ba wa musulmi zaɓi. Allah ya ce: "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin." Da Allah ya ga dama da duk duniya kowa mumini ne. Allah ya ce wa manzon Allah, tilasta wa mutane za ka yi ka ce kowa sai ya zama mumini irin ka? Wannan fa addini ne, addini ne wanda shine rayuwa, shine komai. To ya siyasa kuma? Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗa: "La ikraha fid dini", babu tilas a addini, la a addini babu tilas. To ya siyasa zai zama akwai tilas? Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ko akwai hurriyatul ikhtiyar. Dan Allah yan uwa mu gane, lokacin da nazo na ce ga dan takarar da nake so, ba wai ina yi dan in bata maka rai bane. Ko kai in ka ce ga dan takarar da kake so, ba kana yi dan ka bata min rai bane. Kila kai kana da alkhairan da ka hango wanda ni ban hango ba, ko ni ina da alkhairan da na hango wanda kai baka hango ba. Kuma kun san abin takaicin, yan uwa, kun san cewa a arewacin Najeriya an fi samun wannan matsala, a kuma tsakanin musulmai wayayyu masu Alkur'ani a hannunsu an fi samun irin wannan matsala. Da wahala, da wahala, da wahala, ban ce ba a samu ba, amma da wahala ka je kudancin Najeriya ka ga wai ana faɗa har da kashe kashe akan wannan ya ce yana Atiku, wannan ya ce yana Tinubu, suna zagi. A'a, kawai ko a gida ɗaya za a iya samun wannan yana kaza, wannan yana kaza, ba matsala ba ce wannan, ba ishkali ba ne. Ishkalin shine faɗa da zage zage.
In ka zo ka ce min ga ɗan takararka, to ba ni qualitinsa in jijjiga shi, in zaɓe shi bisa wannan qualitin. Bai da quality, ni in baka nawa. Proving ɗin hujja, proving ɗin hujja shine kawai. Amma saboda Allah, yanda ake juyar da al'amura, ya kamata mutanenmu mu waye, wayewar mu ta zamanto tafi ƙarfin haka. Akwai hurriyatul ikhtiyar. Sannan kuma mu fahimci wani abu. Abu na gaba shine, dukkan ni a fahimta na, wannan fahimta na ne, zai iya yiwuwa wani ya saba mun, zai iya yiwuwa ka saba mun, ba laifi. Ni a fahimta na, siyasar jam'iyya ƙauyanci ne. Ka bar wa 'yan siyasa wanda suke jagaliyancin siyasa su fito su yi siyasar jam'iyya, ka bar su. Amma kai ka yi siyasar mutum, mutum ɗan takara, ka auna shi. Amma wannan yana PDP, wannan yana APC, ba a haka. Ka auna mutum da ayyukansa, amma siyasar jam'iyya kwata-kwata ba abu.